Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya haramta alfasha na fili da na ɓoye, ya haramta dukkan wani zunubi ba tare da togacewa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsananta uquba ga masu aikata laifi na luwaɗi da zina, domin Allah ya hana wannan, ya ce wala taqrabu alfawahish, kada ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wanda ya bayyana da wanda yake na ɓoye. Kuma Allah ta'ala ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kada ku kusanci zina domin zina alfasha ce kuma hanya ce mummuna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saka wa duk mai aiki da abin da ya aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saka wa dukkan mai aiki da abin da ya aikata, kamar yadda ya faɗa cikin Alƙur'ani, liyajziyal ladhina asa'u bima amilu. Allah zai yi sakayya ga waɗanda suka munana aiki da abin da suka aikata. Wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna, wanda suka kyautata aiki kuma Allah ya yi musu kyauta, ya kyauta, ya ma'ana yi musu sakayya da abin da yake mafi kyau. Muna godiya ga Allah ta'ala, muna yabo gare shi, muna roƙon Allah at-tawfiki da kuma shiriya. Muna neman tsari a wajen Allah daga taɓewa da barin hanya ta daidai. Muna shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake bashi da abokin tarayya, wanda ya hane mu ga barin dukkan aikata abin da yake na fasikanci da alfasha. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da mafi tsarki na cikin dukkan addini. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa manya, bayin Allah manya da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, an nemi ku wasiya ƴan uwana da ni kaina da takawa. Ma'anar takawa shine biyayya ga dokokin Allah, nisantar abin da Allah ta'ala ya yi hani. Wannan shine ma'anar takawa. Kuma Allah ya hore mu da wannan a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasula, lalle wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, yayi takawa, fa ulaika humul faizun. Irin waɗannan su ne masu samun babban rabo, su ne masu tsira a lahira. Ƴan uwa musulmi, a yau rayuwar da muke a wannan duniya ta yau, ana rayuwa cikin wani yanayi na fauda, ma'ana rashin alƙibla dangane da abin da ya shafi ɗabi'u da halaye kyawawa. Saboda abin da yake gudana a yau, duk da cewa duniya ta ci gaba a fanni na wato tattalin arziki da fanni na kimiyya da fanni na technology, shine wayewar ɗan adam da ci gaban shi, amma duk da haka ɗan adam ƙara baya yake yi da lalacewa ɓangare na ɗabi'u kyawawa da kuma halaye na gari, wanda yake a tarihin ɗan adam ba a taɓa ganin irin wannan lalacewa ba, ta yadda dukkan wani abin da ake lissafawa a matsayin lalacewa za ka tadda shi a cikin wannan rayuwa ta yau mutane suna aikatawa. Kuma waɗanda suke ɗaukar raya ko kuma tuta ta wannan lalacewa su ne Turawan yamma, wanda suke yaɗa dukkan abin da yake na ɓata ne da kuma ɓarna da kuma lalacewa. Ga wanda yake bibiya, yake nazarin abin da yake faruwa a ƙasashen Turai da Amerika, zai ga cewa babu abin da suke tallatawa a duniya baki ɗaya face halaye munana, face halaye waɗanda suke sun ci karo da ɗabi'a ta ɗan adam wadda Allah ya halicci ɗan adam a kai. Suna kiran mutane zuwa ga luwaɗi, bal ma ba kira zuwa ga wannan ba, har ma zuwa ga canja halittu na ɗan adam. Shine ake cewa al-shuzuz wal mithliyya. A yau Turai, ma'ana ƙasashen Turai, sun ɗauki gabarin yaɗa wani wato istilahi, wata kalma da suke cewa janda. Janda ana nufin wai jinsi. Su yau suna so su kashe wannan lafazi na jinsi. Me suke nufi da haka shine cewa ai babu jinsi, duk ɗaya ake, mace da namiji iri ɗaya suke. Domin in namiji ya ga dama a yau zai iya zamowa mace, in mace ta ga dama a yau za ta iya zamowa namiji. Saboda haka kar ka ɗauki kanka a matsayin namiji in kai namiji ne, ko mace a matsayin mace, a'a, duk ɗaya ake. Wannan shine janda, abin da suke tallatawa kenan, kuma suke tarurruka na duniya akan irin waɗannan al'amura. Suna kira zuwa ga wannan mummunar hanya ta cewa namiji ya kusanci namiji, mace ta kusanci mace. Ma'ana suna kira zuwa ga luwaɗi, bal ma ba kira zuwa gare shi ba, suna zuba dukiya da duk abin da za su iya domin su ga cewa wannan mummunar ɗabi'a ta yaɗu a cikin mutane. Suna hana mutane ainihin kafa doka ta auratayya, domin ba sa son a yi aure irin na shari'a, a ce ga miji ya auri mace an zauna ƙarƙashin tuta ta aure, ba sa so. A'a, so suke a yi zama na banza ba tare da ƙa'ida ta aure ba. Abin da suke yaɗawa kenan.
Shi yasa a yau zaka ga a Turai abin da yake faruwa shine duk wanda kaga namiji ya zauna da mace, a cikin kashi 10, kashi 6 ko 7 zama ake ba a ƙarƙashin tsari na aure ba. Dan me? Suna ganin kawai a daina aure, in ya ga dama ya zauna da ita iya abin da zai zauna na lokacin da ya ga dama, in ta ga dama ta zauna da namiji iya abin da ta ga dama, duk lokacin da ɗayan ya gaji kawai ya kama gabansa, ya je kuma ya canja partner. Wannan shine rayuwar Turai a yau da muke magana. Bayan wannan yaɗawa da suke, suna ma kafa dokoki na ainihin wato tilasta wa dukkan duniya yarda da irin wannan munanan halaye da ɗabi'u. Kuma suna sanya duk wanda ya kyamaci wannan hali nasu da munanan ɗabi'u a matsayin cewa bai waye ba, a matsayin cewa shi koma baya ne, a matsayin cewa ba zai ci gaba ba, domin su a wajen suna ganin irin wannan shine ci gaba. Balma sun sanya shi a cikin kare hakki na mutane, suna ganin yana daga cikin kare hakkin ɗan adam ba wa irin waɗannan masu aikata waɗannan munanan ayyuka damammaki su yi abin da suke so. Kuma suna haɗa kai da manya-manyan kamfanoni da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya domin tilasta wa duniya karɓar irin wannan halaye da kuma ɗabi'u munana. Kamar yadda muka sani, Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ita ce yau suka sa ta a gaba domin ta biya musu bukatu ƙasashen Turai, su ne suke amfani da ita wajen shirya tarurruka domin tilasta wa duniya karɓar wannan tsari wanda yake ya saba wa tsari na 'yan adamtaka. Saboda haka suka jefa duniya a cikin wannan mummunan hali da muke gani yau, ta yadda muke ganin ana a ƙasashe na arna nasu na Turai, muna ganin ana biki a ce namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace. To wannan abin da suke yaɗawa ba komai suke nufi ba face lalata fitra ta ɗan adam, asalin halitta ta ɗan adam, da haifar da fasadi da kuma barna a bayan ƙasa, balma da kaiwa ga kafirci da kuma yaƙar dukkan wani tsari na addini. Allah ya ba mu labarin wannan a cikin Alƙur'ani, ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ya yafe muku ne kurakuranku ya ku bayi. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan aziman, amma waɗanda suke mabiya sha'awa su ne waɗannan kafirai, ba komai suke so gare ku ba face ku karkace ku bar hanya ta daidai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci bayinsa, ya halicce su akan tsari na fitra, cewa akwai namiji akwai mace, kamar yadda ya zo a cikin hadisin sahihaini daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wakkalallahu birrahimi malakan, Allah ya wakilta akan kowane wato arrahim, shine mahaifa da aka halicci ɗan adam a ciki, Allah ya wakilta wani mala'ika yana tsaye akan wannan mahaifa. Tun yayin da ɗigon mani ya shiga mahaifar, shi wannan mala'ika zai tsaya a wajen. Sannan ya tambayi Ubangiji ya ce ai rab nutfa, ya Ubangiji wannan ɗigon mani zai tabbata a matsayin ɗan adam, ai rab alaka. Sannan daga baya in ya canja kama, shi wannan ɗigon mani ya zama alaka, gudan jini. Mala'ika ce ya Ubangiji wannan ɗigon mani ka yadda ya zama gudan jini? Bayan ya canja daga alaka zuwa mudgha, mala'ika zai ce ai rab mudgha, ya Ubangiji ka yadda, ma'ana ka ba da izini ya zama gudan tsoka, ma'ana ya zama halitta ta mutum, ka ba da izini a ƙyale shi? Idan Allah ya ba da izini to shine zai zamo halitta ta ɗan adam. Sannan kuma bayan ya yi halittar sai mala'ikan ya yi tambaya ya ce ai rab zakar au unsa, ya Ubangiji wannan halitta namiji ce ko mace? A shaqiyun am sa'id, ya Ubangiji wannan halitta dan wuta ne ko dan aljanna? Faman rizq, ya Ubangiji menene arzikinsa? Famal ajal, ya Ubangiji menene iyakar ajalinsa? Fayuktabu kadhalika fi batni ummi. Duk tambayar da mala'ikan nan yayi, in Allah ya bashi amsa sai ya rubuta. Allah ya ce ya yadda wannan digon mani ya zama gudan jini, sai ya rubuta. Ya yadda wannan gudan jini ya zama tsoka, sai ya rubuta. Ya yadda wannan ya zama dan adam halittacce namiji ko mace, sai ya rubuta. Ma'ana duk abin da dan adam zai fito a duniyar nan sai an gama rubutawa, da arzikinsa da ajalinsa da duk abin da ya shafe shi. Saboda haka ƙarshe zai fito akan wannan rubutu da Allah ya rubuta cewa namiji ne, cewa ga abin da Allah ya hukunta masa na ajali, na arziki, na rayuwa, kuma da hukuncin shi dan wuta ne ko dan aljanna. Haka manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka diyan da ga mutum ya zo duniya, ya zo akan rubutu da Allah ya rubuta, akan abin da Allah ya hukunta ga wannan dan adam din. Babu wani wanda zai iya canja shi daga wannan abin da Allah ya hukunta ya mai da shi abin da Allah ta'ala bai hukunta masa. Saboda haka Allah ya tsara rayuwar duniya ta gudana akan jinsi na namiji da kuma mace. Shi yasa ya halitta wa babanmu Annabi Adam matarsa Nana Hawwa dan su rayu a bayan ƙasa, su ainihin hayayyafa domin duniya ta ci gaba da gudana har zuwa ƙarshen ta. Kuma addinin musulunci A bisa wannan tsari na cewa ya bambance namiji da mace, kuma ya ba wa kowa irin ayyukansa da sifofinsa. Ma'ana ya tsara kowa ga abin da zai kasance a kai a rayuwar duniya, abin da shari'a ta tsara masa ya rayu a kai. Namiji ya fita ije yi sana'a, ya je ya nemo arziki, mace ta zauna a gida, in ta yi aure mijinta ya kula da ita. Wannan shine ka'idar shari'a. Ba a juya aka sai a ce mace ta fita ta nemo arziki, namiji ya zauna a gida ba. A'a, tsarin shine namiji Allah ya ɗora masa nauyi na ɗaukar nauyin iyali, mace Allah ya ɗora mata nauyi na kula da zuriya. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya tsara. Shi yasa ma aka kafa doka mai tsanani akan cewa kowa ya tsaya a mahallinsa, kada wani ya canja abin da Allah ya sanya a dokarsa. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-mukhannithina min ar-rijal. Allah ya tsine wa mazaje masu kamanceceniya da mata. La'ana Allahu al-mukhannithina min ar-rijal. Allah ya tsine wa mazajen da ke kamanceceniya da mata, 'yan daudu kenan. Wal mutarajjilati minan nisa. Allah ya tsine wa mata da ke kamanceceniya da maza. Macen da ta mai da kanta mace namiji, ma'ana ɗabi'unta da halayenta da shigarta la'ananniya ce a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Namijin da imai da kansa ɗabi'arsa da halayensa irin na mace la'ananne ne, saboda kowa ga tsarin da aka tsara masa, ba a yadda wani ya tsallaka a tsarin wani ba. Har manzo Allah ya ce akhrijuhum min buyutikum, duk masu irin wannan ɗabi'a ku kore su daga garuruwanku, kada ku ƙyale su. Dan me? Saboda tsarin da Allah yake so a tafi akai kenan. Kowa da jinsin da Allah ya yi masa, kuma da tsarin da Allah yake so a tafi akai. Ƴan uwana, shi wannan tsari ba wai kaɗai shari'ar musulunci ta zo da wannan tsari ba, a'a, tun farkon ɗabi'ar halittar ɗan adam haka Allah ya yi wannan tsari. Allah haka ya hukunta wannan tsari tsakanin ƴan adam tun zamanin Annabi Adam alaihi salam har izuwa ƙarshen duniya. Wannan shine tsarin da Allah ta'ala ya hukunta. Kowa ya tafi akan tsari, namiji ga abin da Allah ya ɗora shi akai, mace ga abin da Allah ya ɗora ta akai, a bisa ƙa'ida ta ainihin komai an halicce shi da tsarin shi da kuma tamyizi tsakaninsa da juna. To amma a yau za a ga cewa waɗannan turawa na yamma suna bin bayan shaiɗan da kuma yin abin da shaiɗan ya riga ya faɗa a gaban Allah, cewa lalle sai ya taɓar da 'yan adam. Kuma daga cikin hanyar taɓarwarsa shine su canja halitta ta Ubangiji, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Shaiɗan ya ce wala udhillannahum a gaban Allah ta'ala, lalle sai na taɓar da bayinka, wala amurannahum, sai na hore su, na umarce su, fala yubattikunna adhanal an'am, za su riƙa yanka kunnuwa na dabbobi, ma'ana suna yin shirka da abin da Allah ta'ala bai saukar da shari'a kai ba. Sai ya ce wala amurannahum, kuma sai na umarce su, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun dinga canja halittun Ubangiji. To wannan yana daga cikin abin da shedan ya tsaya a gaban Ubangiji ta'ala yayi alƙawari. Kuma wannan shine abin da turawan yamma yau suke tallatawa, shine canja halittar Allah. Ƙarfi da yaji a maida mace kamar namiji, a maida namiji kamar mace. A bisa wannan hanya ta Iblis suke ainihin ƙoƙarin yaɗa wannan ɗabi'u munana a cikin duniya baki ɗaya, har ma suka kai makura ta yadda suke aiki na tiyata, a cire gaban namiji a ɗora masa na mace, a cire gaban mace a ɗora mata ainihin abin nan kamata namiji. Saboda me? Saboda aikin shedan da ya yi alkawari a gaban Ubangiji cewa sai ya tabar da mutane sun aikata. Yau da muke magana ba wai canjawa ta namiji ne ya riƙa kamancece na, a'a, gaba ɗaya ma za a yi masa allura ta hormone. Hormone shine wannan ƙwayar halitta ta mata. Namiji a yi masa wannan allura sai ya fitar da mama, sai a canja masa gaba ya zama kamar mace. Nan mace kuma a mai da ita a yi mata allura ta hormone na maza, ta canja ta zama, a canja mata al'aura ta zama kamar namiji. Wannan suna yi a Turai yau da muke magana. Kaga kenan abin da Iblis ya faɗa gashi yau suna yi masa aiki, suna tabbatar da shi. Menene makasudi na irin wannan? Ba komai suke yin wannan ba sai domin yaƙar fitra da Ubangiji ta'ala ya halicci bayansa akai, sai domin canja ɗan adam daga tsari na Ubangiji zuwa tsari na shaiɗan. Wannan ɗabi'a ta saba wa dukkan wani tsari na addinai, ko maguzawa ba sa yin wannan. Ta saba dukkan wata ɗabi'a ta fitra ta ɗan adam, ta ɗabi'a kyakkyawa. Duk wanda yake irin wannan ya fita daga hali na ɗabi'a ta ɗan adam kyakkyawa, sauyiya miƙaƙƙiya. Kuma suna yaɗa irin wannan abin ta hanyoyi da dama, ta hanyoyi na dabaru da kuma hanyoyi na kala, wanda watakila wani ma bai sani ba, amma an shigar da shi gidan shi, an shigar da shi Ainihin wato ma'amalolin shi ba tare da ya san me yake mu'amala da shi ba. Suna yin wannan ne domin biyan buƙatar shaidan na halakar da ɗan adam, domin su suna daga cikin runduna ta Iblis, shaidan wanda ya alkawari lalle sai ya batar da ɗan adam. Daga cikin manufa na wannan shine domin suna da makasudi na cewa sai an dakatar da hayayyafa ta ɗan adam, saboda a wajensu ɗan adam yayi yawa. Kuma ɗan adam da suke nufi shine ɗan adam na ƙasashe wanda ba na Turawa ba, domin su Turawa ai ba sa haihuwa. Turawa ba sa haihuwa, ɗa ɗaya suke haifa ko in yayi yawa ya zamo biyu. To ƙasashe kuma na Afirka da Asiya su ne masu haihuwar da yawa, to dole a rage su da irin wannan tsari na ɓarna da suke yaɗawa. Daga cikin manufofinsu shine ƙoƙarin yaɗa alfasha tsakanin ƙananan yara. Wato yaro tun yana ƙarami ita so da wannan mummunar ɗabi'a ɗin. Kamar yadda muke gani suna sanya dokoki na hakkokin yara. Haƙƙoƙi wani iri? Irin dai wanda ake ba mu labari, kuma irin wadda ƙasashenmu suka sa hannu akan dokokin, garuruwan ma suka tabbatar a inda muke akwai wannan doka, shine hakkin kare hakkin yaro. Wani irin hakki ake nufin karewa? Shine a bashi dama yayi zina, a bashi dama yayi luwaɗi, kuma kada a yi masa, ka a tsawatar masa, saboda me? A bashi dama abin da yake so ya aikata. Wannan shine makasudi na wannan hakki. Ba wai hakki na bashi abin da ya buƙata na rayuwa ba, ba wannan ake kallo ba. A'a, hakki na bashi damar ya aikata duk abin da yake so na tsiya, kada a yi masa faɗa, kada a taɓa shi. Wannan shine dokar da ake ƙoƙari. Wato za su kawo abubuwa guda 20, amma guda ɗaya ko biyu ne a ciki za su shigar da irin wannan dokoki nasu. Da yawa muna faɗa kuma mun sani, duk mai karatu ya karanta ittifaqiyya na hukukul atfal, dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya game da kare hakkokin yara. In ka karanta cikin manya-manyan abin da aka ce a kare shine ba su dama ta sanin abin da ya shafi zina da kuma irin waɗannan abubuwa. Ma'ana yaro kar a hana shi leƙe ya gano irin waɗannan abubuwa, kar a hana shi aikata alfasha, kuma ma a taimaka masa wajen abin da ake cewa safe sex, ma'ana zina mai lafiya wadda ba zai je ya kamu da cuta ba. Ma'ana a taimaka masa wajen safe sex. Gashi nan ka duba yanzu in ka shiga internet zaka samu ka rubuta abin nan hukukul atfal fil umam al-muttahida ko kuma United Nations Child's Right Act, kana karanta za ga irin wani duk an faɗa. A bashi dama in ta yarinya ta yi ciki yanda za a zuban mata da ciki ba tare da ya cutar da ita ba, a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki. To duk irin wayannan kaga hanyoyi ne na me, na isar da mutane zuwa ga wannan barna da wayanda suke yaɗawa. A ƙarshe, bayan abin da suke yaɗawa a kafafe na social media da kafafe na talabijin da makamantan irin waɗannan na abubuwan da suke jan mutane zuwa ga irin wannan barna ɗin. A yau duk wanda yake riƙe da waya ya san cewa bai da iko akan wayar. Yana buɗewa zai ga an hasko masa mutum tsirara ko mace tsirara. Kuma ba abin da ake yaɗawa mafi girma mafi yawa a cikin wayoyi a social media a kowace kafa, ko dai Facebook ko kuma abin nan Instagram ko kuma abin da ya shafi TikTok, duk kowa ya san abin da ake yaɗawa kawai wannan ɓarna ce. Mata tsirara, tunda musamman ake sannafa su, musamman ake aiwatar da su, musamman ake gyara su. Don me? Saboda in kai namiji ne baka da ainihin wato hasana, baka da rigakafi akan mace, in dai kai mai lafiya ne, to ayi ta hasko maka kyawawan mata. Don me? Yau da gobe duk ya zama ka fitunu da irin waɗannan, sai hankalinka ya koma kan wannan abin, shine kawai rayuwarka za ta koma kai. Shine abin da ake wa mutane. Don me? A ƙarshe dai a kai zuwa ga wannan abin da ake buƙata na yaɗa zina da kuma alfasha tsakanin mutane. Zai yi wahala a irin iyayenmu na baya, shekara 40 baya, 50, 60, a ce wani ya taɓa ganin alfasha, bare kuma a maganar luwaɗi. Amma yau dukkanin wayoyi, kafofin da suke yaɗa wannan sun fi miliyoyi. Tsirara za a ga ana nuna irin wayannan abubuwa. Don me? Yau da gobe suke jira. Kuma dama abin da suka faɗa kenan, ba yanzu ba, a'a gobe suke jira. Yau da gobe wannan abin sai ya zama jiki, kuma bai zama jikin ba. Wane ne a cikinmu zai buɗe waya ya ga mace tsirara ya ce a'udhu billahi a cikinmu? Waye zai faɗa? Babu. Ya zama jiki. In ka gani kawai ma to me a ciki, kawai sai ka matsa gaba in ka damu. Ba wani a cikinmu da zai buɗe waya ba zai ga mace tsirara, babu shi. Babu wani a cikinmu da ba zai buɗe waya ba a hasko masa mace tsirara, babu shi. Sai dai in baka duba Facebook, sai dai in baka shiga TikTok, sai dai in baka duba Instagram. Ƙarya kake kace baka taɓa ganin an hasko maka tsirara, mace tsirara ba, kirjinta a waje, tsirara ga ta nan da kamfe. Sai dole sai an nuna maka. Tun kana ce a'udhu billahi har sai ya zama jiki, ka daina. A to ai ka saba gani, buƙata ta ɗaya ta biya kenan. To ai ta tura ka, ai ta tura ka har ya zamo ka jarabtu da irin wannan. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan yana daga cikin makasudin su lalata fitra ta ƙananan yara. Ba ko suke kallo manya ba, ƴaƴanku ƙanana masu tasowa yau da gobe. Shi yasa aka ƙago tsarin koyar da ilimin jima'i a makarantu.
Kuma wannan dokokin duk akwai su a garuruwan fa. A'a, lokaci ne bai yi ba da za a fara yaɗa su a fili, amma akwai su. Akwai littafi da aka rubuta da Hausa, ilimin jima'i a aikace, gashi nan. Akwai littafi, in kana so ka shiga intanet za ka gani. Littafi da Hausa aka rubuta dan ku Hausawa. In bai iya karanta Turanci ba, ai ba zai kasa karanta Hausa ba dan Bahaushe. Saboda haka an koya masa da Hausa. Kuma ba komai ba ne, hotuna za a nuna masa na tsiraici da kuma nuna masa cewa in zai yi zina ga yadda zai kare kansa ga barin cuta, ga kuma in ciki ne ga yadda za ta yi don kan ɗau ciki. Duk gashi nan ana nan, akwai su a garuruwanmu, akwai littattafan. Dan me? Saboda yaɗa wayannan abubuwa suna nan suna gudana, kuma kullun ƙara ci gaba ake. Sai dai addu'a kawai za mu yi, Allah ya tsare mu, ya tsare zuriya daga irin wannan masifa. Daga cikin makasudi na irin waɗannan Turawan yamma shine lalata kiyam da fada'il. Duk wani abu mai tsafta a lalata shi, ya zama ɗan adam babu kima a rayuwarsa na tsiraici, ya san cewa ba daidai ba ne ya bayyana, su mai da shi daidai da dabba, ta yadda baya jin kunya, ta yadda baya ganin abu laifi ne. Ah, to wane ne a cikin mu nan bai je manyan makarantu ba? Kowace ce gaya min ita a cikin manyan makarantu na garin nan, kowace ce, ba ina nufin wani gari ba. Ka gaya min inda baka je ka ga namiji da mace sun tsaya kugu da kugu suna zaune ba. Ka gaya min wace makaranta ne ba gani ba. Duk wanda ya shiga zai gani. Yanzu da nake magana, shiga kowace makaranta babba a garin nan, za ka ga ɗa namiji da mace sun zauna kugu da kugu suna zaune. Kuma idan ka ce wannan ‘yar uwarka ce, ko to ko ‘yar uwarsa ce a wannan tantirancin, a wannan zai zauna da ita a cikin al'umma? A'a, haka kawai, ai ‘yar ajinsu ce, ai abokiyarsa ce. Wannan ba magana muke ta makarantu kawai wai waɗanda suke boko zalla ba, duk kowace irin makaranta ce. Dan me? Saboda an cire kunya a idan 'ya'yan musulmi, ba ta jin wani abu. Mai aure ma za ka je ka tadda ita in ka shiga makaranta, ba za ka iya gane cewa mai aure ba ce, saboda ta saje da ragowar. Za ka ganta da namiji sun zauna cinya da cinya, ƙafa da ƙafa. Saboda me? Aikin da ake ne yau da kullun, gashi har sun kai wani gaya, wani limit da suke so su kai, kaɗan ya rage su halaka mutane. Shine yaɗuwar alfasha a cikin mutane, cire kunya a idan mutane. Wannan shine makasudinsu, ta yadda zai zama babu wani abu mai suna kunya a cikin al'umma. Ɗan adam ya zama kamar dabba, zai yi abi. Kuma dama ai ƙarshen zamani manzo Allah ya ba mu labari, ba za a tashi alkiyama ba sai akan mutanen da ya tahataruna ka tahaturil himar humur, ma'ana suna zina a titi irin yadda jakuna ke yi. Kafin a tashi kiyama mutum zai zo ga mutane sun ce, malam ku dan kauce daga titi mana. Ba a wannan a Turai yau, wanda ya je Turai zai gani. In baka gani a zahiri ka je ba, za ka gani a fim, za ka gani a waya. A Turai tsirara ga sunan a filin Allah suna alfasha. To kaga kenan me ya rage? Abinda hadisi ya faɗa ya tabbata kenan. Saboda haka abinda suke nufi da irin wannan shine lalata ɗabi'a ta ɗan adam, a ƙarshe kuma haifar da ilhadi, shine yaƙar addini, ya zamo babu addini a cikin mutane. Domin ai addini ne yake hana irin wannan ɓarna, kuma ba iya musulunci ba, duk addinai ba su yarda da irin wannan ɓarnar ba. Musamman idan ka koma Kiristanci ka duba littattafai na Bible, za ka ga labari na ainihin alƙarya Annabi Lut da Allah ya halakar da su, cewa abin da suka aikata laifi ne. Amma yau Turawa sun aje wannan, dama su ba su da addini. To saboda lalata kowane irin tsari na addini suke kawo irin wayannan ainihin munanan ɗabi'u, ta yadda za a waye gari mutane sun lalace, sun zama kamar dabbobi, kowa kawai sha'awarsa ita ce a gabansa, baya tunanin abin da yake na kima na ainihin wato tsarki da kuma falala ta ɗan adam da Allah ya mai da shi ɗan adam ya zama mai kunya, ya zama mai kare kanshi gabarin alfashi. Ɗan uwana, irin wannan abubuwa da Turawa suke yaɗa ba kuma yake haifarwa face lalata al'umma, face haifar da masifu a cikin al'umma, face haifar da wato ‘ya'ya marasa nasaba, a yi ta haihuwar ‘ya'yan zina, face lalacewar ‘ya'ya da kuma yaɗuwar cututtuka wanda su ba su da iyaka saboda yaɗuwar waɗannan alfasha daban-daban. Muna gani a yau da nake magana, idan na ce AIDS, cutar sida, a shekara 20 baya, a shekara 20 baya, shekara 25 baya, idan aka ce sida ko AIDS, labarinta kusan kullum sai kaji. Amma yau fa ana labarin sida? Tambaya nake, ana labarin AIDS, cutar AIDS ko sida? Ai ya zama tsohon labari, ya zama ba labari ba ne, saboda ta zama jiki a cikin mutane. Babu wata ƙasa da wannan cuta ba ta yaɗuwa. Kuma har ma ya zama mutane ma tun ana firgici ana tsoron tana kisa ma ya zama jiki kawai. Masu aikata barna suna aikata barna su. An ce akwai AIDS, da a makarantu za ka ga ana rubutawa a manyan alluna a ce AIDS is real, gaskiya ne fa akwai sida a makarantu, manyan makarantu ko ina za ga rubuta akwai wannan cutar AIDS din. Amma yau Ba ma wanda zai abin nan, an daina ma rubuta. Saboda me? An wuce wannan. Yanzu ba wannan magana ake ba, mutane ba ruwansu da wannan. Akwai ta ɗin, ba wai babu ba, amma an rufe ido, an manta, an ƙara yin gaba, saboda barna ta ƙara yaɗuwa, har ma an daina tsoron akwai cutar AIDS ma a wajen alfasha da barna. Allah ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisin Ibn Majah, ake cewa lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha. Alfasha ba za ta bayyana a cikin wasu mutane ba har su fito da ita fili, illa fasha fihim at-ta'un, sai Allah ya yada musu cututtuka, annoba daban-daban, wal auja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, irin cutar da babu ita a cikin magabatansu saboda yaduwar alfasha. Manzo Allah ya ce duk alfasha aka bayyana da ita, to ko shakka babu sai cututtuka sun bayyana a cikin mutane waɗanda ba a taɓa ganin irinsu a baya ba. Yau kada ka yi tambaya, ka je asibiti ka tambayi cututtuka irin na jima'i, ka ji adadinsu nawa yanzu a ƙasa, ba su da adadi. Kullum sabuwar cuta ce take bayyana saboda mai yaɗuwar alfasha a cikin mutane. Abu mafi muni a cikin wannan shine masu aikata irin wannan laifi, fushin Ubangiji sai ya sauka akan su irin yadda fushin Allah ya sauka akan mutanen Annabi Lut alaihi salam. Allah ya ba mu labari su ne waɗanda suka bayyanar da wannan sabo a cikin mutane. Ba a taɓa yin alƙarya da suka ɗauki wannan laifi na luwaɗi suka mai da shi shine abin da suka sa a gaba irin mutanen Annabi Lut alaihi salam. Kuma Allah ya gaya wa al'ummomi da suka zo bayan wannan al'umma da Allah ya halakar da su, ya ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, labarin su ai bai nisa gare ku ba, ai kuna karantawa cikin littattafai, kun ji labarin su, kun ji abin da Allah ya faɗi game da su, labarin su kun sani yadda Allah ya yi musu, to kun ɗauka Allah ba zai muku ba in kai abin da suka aikata? Saboda laifin da suka yi Allah ya halakar da su. Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, lokacin da Allah ya yanke musu hukunci, Allah ya ɗaga alƙaryar sama ya maida wanda suke 'aliyaha safilaha, ya kifar da ita, suka koma a kife. Ya ce wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, muka yi musu wuta, muka yi musu ruwa da duwatsu na wuta. Daga wajen Ubangiji Allah ya saukar da wannan azaba, musawwamatan inda rabbik, kowace sai da aka yi mata shaida akan inda za ta sauka. Wannan ainihin ukuba ta wutar, wannan dutse na wutar musawwama, kowace da shaidarta ga wajen wanda za ta je, ba wanda aka kuskure, baki ɗaya sai da Allah ya halakar da su. Wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id, wannan azabar fa ba ta nesa ga azzalimai ban ji Allah, ba nesa take ba ga azzalimi. Abin da aka yi mutanen Annabi Lut, wallahi kowa yayi wannan ji Allah, azzalimi Allah zai iya masa wannan azaba din. Wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Saboda haka irin wannan alfasha da ke yaɗuwa kuma ake yada ta, bal hukumomi suke karɓar kwangila na cewa za a ba su ɗan abin duniya kankani, kuma su yadda a ba da dama wajen aikata irin wannan alfasha a fili ba tare da tsangwama ba. Wannan abu ne wanda yake mai hatsari, abu ne wanda yake mai hatsari. Ya kamata a ce an ja hankalin mutane akan wannan. Lalle muna da wakilai a hukumomi su san cewa mu musulmi ba mu yadda da wannan ba. Ba iya musulmi ba, hatta kiristoci da yawa sun bayyana Allah wadai da tir da irin wannan dokoki da ake ɗaukowa domin a yaɗa a cikin mutane. Ana yaɗa ta ta hanyoyi daban-daban. Mun san cewa abin da ake yi a yau wajen yaɗa wannan munanan ɗabi'u ba su da iyaka. Ya kai ga cewa hatta abin da ake yi na cartoon ɗin nan na yara, irin wasa da ake zane ɗin nan mai yin motsi, shi kanshi ana jefa irin wannan a ciki. Kafirci da kuma alfasha, banda fina-finai da ake yaɗawa na yarurruka daban, banda wanda mu aka siyo mana da yaranmu, mutanenmu masu irinmu suke aikatawa. Wanda muna gani yau irin ɓarnar da ake aikatawa, 'yan wasan Hausa, nuna mata, bayyana tsiraicin mata, faɗan kalmomi na batsa, irin yadda iyaɗu a cikinmu, a gidajenmu, a cikin matasanmu, ya zama jiki. Duk wannan hanyoyi ne da waɗannan mutane suke bi domin lalata ɗabi'u kyawawa da kuma kawo ƙarshen fadila, tsarki a cikin mutane. Su ga cewa duk an lalace, an cire kunya a fuskokin mutane. Kuma yau gwamnatoci suna goyon bayan irin waɗannan. Duk masu yaɗa barna to ana goyon bayansu. Duk masu yaɗa barna suna da goyon baya na hukumomi na cikin gida da na waje. Sannan ba a magana social media, wanda wannan dama baka da iko akai, ba wata hukuma take da iko akai. Abin da zai baka mamaki a yau ɗin nan, a waɗannan shekaru Gwamnatin Amerika ta kira mai Facebook, ta titsiye shi, ta nuna rashin yadda na abin da ake yadawa. Gwamnatin Amerika, majalisa ta kira mai kamfanin TikTok, ta nuna masa rashin yadda akan abin da, kuma in ka koma za ka gani da nuna ɓacin rai da damuwa. Amma mu ba mu da hukumar da za ta nuna mana damuwa cewa wannan abin da ake yadawa dole a ɗau mataki a kai. A wannan gari mun ga abin da ya faru, fitsararriya wannan matar Murja da take wannan iskanci da aka yi magana kotu, yau tana ina? Tana nan ta tafi, tana cewa ta je inda ba wanda ya isa ya hana ta, kuma tana yada alfasharta. Saboda me? Babu al'ummar sun sa ido sun yi shiru, saboda ba mu da hukumomi masu kishin addini, masu kishin tsarki da kuma mutane zauna akan fitra ta daidai. Duk mabarnaci zai zo yi barna, sai a ce ai yana da yanci. Har ma ana ce mana ai mun yi asara babba. Muka ce wace asara? Aka ce to kun ki yadda a gina film village a garinku, ai ba asara karama kuka yi ba. An ki gina muku film village inda za a yi muku abin da alƙarya da za a riƙa yin film a ciki ku samu kuɗi, ai asara kuka yi. Muka ce mun yadda da wannan asara, in dai film village ne a kai kasuwa, duk wanda yake so a je, mu dai a bar mu dan Allah mu zauna a yadda muke dinna a gidadance. In dai sai an kawo mana film village ba ma buƙata. Abubuwa na duk wanda zai kawo mana lalacewar ɗabi'u da halaye kyawawa duk ana turo mana su. To a ƙarshe dai gashi jiya Alhamis mun ji labari gwamnatin Najeriya ta sa hannu akan wannan yarjejeniya wadda suka wofintar da hankalin mu 'yan ƙasa. Wato mu 'yan Najeriya ya kamata, ina mamakin yadda yake ba mu da wayewa. Gwamnatocinmu sun mai da mu gidadawa, sai su riƙa yi mana abin da ba mu da wayo, sun ɗauka ba ma ganewa, ba mu da hankali. Wannan yarjejeniya huzma ce mutakamila, ma'ana package ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kuma in ka duba title ɗin taken shi, ana magana ne ainihin tabbatar da demokradiyya da ci gaba da kuma tabbatar da 'yanci da wane, duk shine taken. To amma duk ba wannan ake dubawa ba. Ka duba menene a cikin jerin abubuwan da za a kawo a ciki. A ciki akwai wannan ba da hakki na 'yanci ga masu luwaɗi da auren namiji auren namiji, mace da auren jinsi kenan, cewa a su ma a ba su dama in dai kun sa hannu to kun yadda a ba su 'yanci a ƙasar. Kun sani yau a garin nan ko a Najeriya babu inda za a zo a filin Allah a ce za a gabatar da wannan, gwamnati tana gani, domin ya saba doka, al'umma ba za su ƙyale ba. Amma idan ai zama doka aka ba su 'yanci, to ba su ma kariya za a yi, ba wanda zai je sai abin da suke so. Yau kuma Juma'a aka waye gari sai ga hukuma ta sake fitowa dai a jaridar Daily Trust an bayyana cewa ai abin da aka sa hannu dama muna da dokar da ta hana, saboda haka dokar da ta hana tana nan. Bayan fa an sa hannu akan ɗaya dokar ta cewa an yarda da wancan, an yarda da wancan, kuma sai yau suke gaya mana da safe cewa ai muna da doka dama a ƙasar mu cewa mun haramta auren jinsi, ba mu yarda da wannan ba. Haba, me kuke muka mai da babu da hankali ne? An taɓa yin doka kishiya guda biyu a lokaci ɗaya? Jiya kun sa hannu akan dokar da ta ce a ba su yanci, kuma yanzu ku ce mana ai kuna da dokar da ta hana su yanci. To me kuke nufi kenan? Wauta kuka yi, kun mai da ba da hankali kenan. In kun sa hannu akan wannan doka, to dole sai an yi gyara akan wancan, dole sai an soke wancan. Ai shine abin da yake zahiri. Kuma yanzu misali yadda ake yin doka a ce an je majalisa an yi wane ne, tun zamanin baya da ake rigima a zamanin Goodluck ko kafin wannan ma zamanin Obasanjo na irin wayannan dokoki da ake kawowa, ai sannu sannu wacce ce bata tsallake ba, wacce ce bata tsallake ba cikin dokokin duk an sa hannu akai. In an yi hayaniya bayan lokaci kaɗan sai a sa hannu. An yi kuma kar ku manta muna gaya muku cewa dokan nan ba ku ake kallo ba, ƴaƴanku da zuriyarku ake kallo nan gaba. Ku kan ai an gama da ku, tana nan a rubuce kuma an sa doka ce. Saboda haka ai kwana nawa za ku bar duniyar, wadda za su zo gaba dokar za ta yi aiki a kansu, kuma ba su da 'yancin magana domin doka ce ta ƙasa. Za a ba da wannan damar. Wani ɗan majalisa cikin 'yan majalisar Kano da aka ce ya sa hannu akan doka, ya ce na sa amma ban yarda da wancan ɓangaren na abin nan ba. Mai kamai da mu mahaukata ne mu? Da ka sa hannu ai jumla ka sa hannu akan dokar. Kai baka da hankali ne turawa su baka kuɗi sannan su ce ka ce banda kaza ban yarda ba kuma a baka kuɗin? Su mahaukata ne? Me kake mai da mu ba mu da hankali ba ma ganewa? Akwai ɗan majalisa na Kano da aka yayata cewa ya sa hannu akan dokar, ya fito ya ce ƙarya aka yi masa. Shi abin da ya yi ya sa hannu a wani sashe ne na cewa don ci gaba da abin nan da yanci da to ragowa kuma me za ka ce musu baka yarda da su ba ne? Bayan doka ce guda ɗaya, ittifaqiya guda ɗaya, agreement ne guda ɗaya, ka ce ban yarda da kaza da kaza ba kuma su baka kuɗin da suke cewa za su baka. Najeriya ta sa hannu ne dan an ce duk wanda iya yarda za a ba shi dala biliyan 150. To za su je su karɓo kuɗin sannan su cinye kuɗin.
Kuma dokar tana nan ajiye. Ko 'yan ƙasa ku jira ranar da dokar za ta fito ta yi aiki, ko kuma ba ku da bakin magana, domin doka ce ta ƙasa, ba wanda ya isa ya hana. Za a ba ta kariya da ƙarfi na hukuma. Wannan shine halin da muke ciki. Ni makasudi na yin wannan huɗuba, dalilin da yasa na zaɓi wannan maudu'i a yau shine dan in gaya wa 'yan uwana musulmi, kullum muna faɗar muhimmancin siyasa a rayuwar musulmi. To wannan alama ce ta muhimmancin. Yanzu da muna da wakilai waɗanda suke tsayayyu jajirtattu musulmai, ai ba za su yarda da irin wannan dokar ba, wacce ta saba wa addininsu, wacce ƙarshenta za ta haifar ne da rusa addini da rusa ɗabi'u kyawawa da rusa al'adunmu mafiya kyawu. Da muna da wakilai na gari masu kishin addini, wannan zai faru? Ba zai faru ba. To a ƙarshe kaga dai a ƙarshe za mu gane cewa to ashe ita wannan siyasa ɗin fa ashe tana da alaƙa da rayuwarmu ta addini, ta tattalin arziki, ta zamantakewa, kai duk ɓangaren rayuwarmu siyasar nan ta shafe shi. Da muna da wakilai su ne za su tsaya domin su ba mu kariya akan abin da zai kare interest ɗinmu na bai ɗaya. To amma duk wakilan da muke da su riga ce tasu ta musulunci, da suna irin na musulunci, amma idan aka zo batu na musulunci a ce a'a, mu ba dokar musulunci ake ba a Najeriya. Amma fa su wancan ɓangaren su ba sa tsayawa wajen kare hakkinsu game da abin da ya shafi addininsu da kuma al'adunsu. Mu ne ba mu da wakilai wayanda suke su wakilan addini ne, amma 'yan kudu da wanda suke kiristoci su kan wakilan addininsu ne. Domin duk muna gani kuma duk mun sani duk abin da ya shafi ainihin ɓangaren suna tsayawa su yaƙi a kai. Amma mu wakilanmu kaji abin da yake faɗa, eh ya sa hannu, amma shi iya abin da yake na kirkin iya yarda, na wanda yake ba na kirkin bai yarda ba. To kuma sai a baka kuɗi akan wannan ƙasa, a baku kuɗi cewa kun yarda da wannan ɓangaren ba ku yarda da wannan ba, turawan ba su da hankali. Saboda haka hukuma ba za ta wofintar da hankalinmu ba. Duk abin da ake yi muna gani. Kuma waɗanda suke suna tunanin cewa da zanga-zanga da hayaniya za a kawo gyara sun yi kuskure. Muna kan bakarmu, ba a gyara da zanga-zanga, sai dai barna. Wannan aƙida ce da muka yadda da ita. A fito a yi hayaniya a gari, a fasa shagunan mutane, a yi ƙone-ƙone, ba ita ce hanyar waraka ba. Hanyar waraka shine musulmi su fito su zauna, su yi wa kansu tunani ina mafita take. Mafita guda ɗaya ce, mu zaɓa wa kanmu wakilai na gari a shugabanci, masu kishin addini, masu kishin al'adu, masu kishin yankunanmu, za su tsaya su yi mana yaƙi domin kare mana abin da yake maslahar mu ne. Amma da aka yi hayaniya aka yi me ya biyo baya? Zubar da jini aka yi, lalata dukiyar wayanda ba zai ba su gani ba aka yi, a ƙarshe kuma ba a samu biyan buƙatar ba. Saboda haka muna nan kan bakar duk masu zargin cewa malamai sun ce ba za a yi zanga, eh mun ce mu ba malamai ba ne, amma muna goyon bayan malamai cewa babu maslaha a zanga-zanga, babu maslaha. Maslaha shine mu zauna mu dawo cikin hayyacinmu. Duk abin da muke ciki, halin da muke ciki, babu sila a wannan rigingimun illa shugabanninmu, domin an ba su amana na gudanar da harkokinmu. Su ne suka yi wasarere da harkokinmu, suka ƙyale mu muka zama halin da muke ciki a yau. Kuma yanzu maganar da ake na cewa an karɓo ainihin wato wannan ittifaqiya ko wannan abin nan an sa mata hannu, wannan doka ta ƙasashen Turai, wa ya sa mata hannu? Ba ana da'awar shugaban musulmi ba ne, shugaban ƙasar? Wanda ya sa hannu, ministan da ya sa hannu, ba ana da'awar musulmi ba ne? Ai ba su ruwansu da wani abin, kuɗin kawai suke kallo, su buƙata suke kallo. Me zai biyo baya a gaba wannan ba ruwansu a ciki. Dole mu tsaya mu zaɓi wakilai na gari, mutanen da muka yadda cewa, kuma wannan abu ne na ijtihadi. Kar ka ɗauka cewa akwai mutanen da suke mala'iku ne, kowa ɗan adam ne. Amma in muka yi niyya mai kyau kuma sai Allah ya taimake mu. In muka yi niyya mai kyau, domin Allah ya yi mana alkawari, in kai nufi Allah da niyya mai kyau to Allah zai taimake ka. Amma idan niyyar mu ba mai kyau bace, to ai babu yadda za mu gano mutanen kirkin. Mu ai ba za mu iya ganewa ba, a fuska take ba ai kirkin, ba a riga bace. A'a, sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Akwai mutanen kirki, ba yadda za mu ce babu su, amma ba za mu iya gane su ba, Allah ne zai nuna mana su. To in muka nufi Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, in Allah muka nufa sai Allah ya nuno mana mutanen kirkin, sai kaga mun dace. Kenan yanzu magana da ake mu kanmu kalli kawunan mutum, shin da gaske muke? Shin mun nufi Allah cewa muna son gyara dan Allah ya gyara mana? Domin in da gaske muke to ya kamata a ga gaskiyar a rayuwar mu mu kanmu tukuna. Duk wanda yake magana a cikin mu yake cewa ai al'amura sun lalace, ka je ka ga kasuwar sa mana, ka je ka ga sana'ar sa mana. Kar ka kalli sahun gaba da yake zama, kar ka kalli Masallaci da yake zuwa baya mishin sallah guda biyar, kar ka kalli wannan. A'a, je ka kasuwarsa ka gani yana da amana, to ai daga nan za ka gane bambanci. Je ka sana'arsa ka gani, kar ka ɗauka ai ɗan kan gaba ne a masallaci, ai yana harka addini. Je ka sana'a ka bashi sana'a ka gani, zai ci amanarka. Daga nan za ka iya ganewa. Kenan maganar ba wai so ake mu koma ga Allah, Allah ya ba mu mafita daga halin da muke ciki. Amma wannan abin da ake kawowa na dokokin nasara na lalata fitra ta ɗan adam, lalata ɗabi'ar ɗan adam, ina gaya muku ba za su daina ba. Suna nan a zube, kuma kullum za a kawo sabuwa, kuma shugabanninmu za su sa hannu a kai, domin dama ai shugabannin mabiya wa'incan ne, kuma su ba su da wani ra'ayi na addini cewa su ba san wani addini ba. Addini a wajen su riga ce kawai, ba irin ka ne da kake jin aƙida ce da ke zuciyarka ba. A'a, su riga ce a wajen su, kuma aikinsu ya nuna mana, aikinsu ya nuna mana duk abin da yake na addini ne. Wa muka gani ya fito ya yi tsaye a kai a matsayinsa na musulmi domin kare iyakokin addini? Dole mu tsaya mu sake nazari a siyasa, mu tsaya mu duba mutanen kirki mu zaɓe su. Kuma wannan al'amari ne na Allah kamar yadda na faɗa. Mu ba za mu iya gani a fuskar mutum ko a rigarsa ba. A'a, mu roƙi Allah, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Mu kanmu Allah ya gyara mana halayenmu da ɗabi'unmu. Mu kanmu yana muna buƙatar mu gyara halayenmu. Ai na faɗa, duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka je kasuwarsa ka gani. Kar ka kalli zuwansa masallaci ko zuwa karatu, ƙyale wannan. Je ka ka gani yana zuwa karatun, amma yana sai da ƙwaya, yana business na abin da yake illegal business, yana mu'amala a ƙwaya, yana zuwa karatun amma yana mu'amala a cikin harkar ƙwaya, yana zuwa karatun amma yana algus a kasuwarsa, yana zuwa karatun amma yana cin amana. Kafinta ne, in ka bashi aiki sai ima da katakon da yake lalatacce, amma akan gaba yake a masallaci. Magini ne, amma in ka bashi sai maka ha'inci. To irin wannan shi zaka ce zaka auna. Mu kanmu muke buƙatar mu gyara halayenmu, mu zama masu amana, masu gaskiya, sai kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari, sai kuma mu yaƙi irin wannan lalacewar. Amma mun tada hankali, an sa hannu a cikin doka ta ba wa 'yanci ga 'yan luwaɗi. To me na tada hankali? Kai me kai lokacin da ake ƙoƙarin a zaɓi mutanen kirki? Me kai? Me aƙidar ka kai? Kasuwar ka kawai ka duba, abin da za ka samu kawai ka duba a siyasar. Me interest ɗina, me zan samu? Shine abin da ake wa a zaɓe. Duk ga nan ai, duk wanda zai zaɓe baya tunanin Allah ya ce mutumin kirki. A'a, in aka samu me zan samu ne. Wannan shine abin da muke yi. To kuma dan sun mana wannan mu ce za mu tada hankali? Ai kaɗan suka yi, kuma me ba a yi mana ba a ƙasar nan? Ana kan yi ma. Ba wani abin da za mu yi sai mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu, mu daina mu abin da muke aikata na ba daidai ba, sai Allah ya gyara mana. In ba mu daina ba kuwa, to yanzu kwanan nan ka duba da farashi ke hawa. A yanzu nan da muke magana, kullum farashi canza yake, har yanzu ba a daina. Wa yake mana wannan? Akwai gudunmuwa na 'yan uwanmu, saboda suna samun arziki a wannan masifar da ake. Wani kuma a lokacin ke zama triloniya, yana samun kuɗi na hauka. Saboda me? Saboda shi kuma 'yan uwansa baya kallon sa, shi bukatarsa yake samu. Saboda haka ba zai ji tausayi ya ce tunda masifa ce mai duk yadda za mu yi a rage ba, tunda ina samun kuɗi kowa ma ya je ya karata. Wallahi akwai wanda suke samun kuɗi a yanzu, kuma kuɗi na ƙazamin kuɗi, ƙazamin kuɗi. Yana da kaya ajiyayye na shekara 3, 5 baya, yau ninki 10 zai ninka farashi. In kai masa magana, ƴan uwan sun ce to ba komai, ai shi dai zai samu kuɗi. To wannan irin wa'annan al'umma ce ake so mu yi. Mu kanmu ba mu tausaya kanmu ba, ko muke wa'ancan muke fata su tausaya mana. Ƴan uwa, a ƙarshe akwai abin da ya faru a wannan sati nake so in ji hankali akai, saboda sako ya kai ga duk wanda ya dace kai akai. Shine wasu matasa da na ji labari kuma na ga abin da ya gudana akan su, ya kamata a ce muna faɗakar da al'umma irin wannan, wanda suka buɗe kamfani na ganyen shayi, kuma sai aka samu matsala da wani babban kamfani wanda ya riga ya girma wannan kamfanin, yake so ya danne wannan ƙananan kamfani ko ƙaramin kamfani a matsayin cewa matsala ce ta trademark. Abin da ya faru da wancan kamfani na masu lemo, ga duk wanda yake bibiyar labari ya san abin da ya faru. Kamfanin lemo guda biyu, da babban kamfani na Coca-Cola da kuma kamfani wanda suka so sabon kamfani na Pop Cola. An je kotu an yi ta rigima, amma da yake suna da ƙarfi, a ƙarshe me ya faru? An ƙyale su. To amma waɗannan masu rauni ne, irin nafsin abin da ya faru akan wannan matsala ta trademark, wanda kamfani yana ganin cewa kama da nashi, Saboda haka yana so a rufe shi ko a dakatar da shi. Kuma shi wannan kamfani na waɗannan matasa, duk abin da ake buƙata na dokar ƙasa sun kiyaye shi, sun yi kamar yadda labarin ya zo, kuma kafafen waɗa labarai sun faɗi wannan labari. To amma abin tausayi shine wai ƙoƙarin da babban kamfani yake na sai ya durƙusar da wannan ƙaramin kamfanin. Kuma matasa ne masu wannan kamfanin, kuma a kamfanin akwai fiye da mutum 500 da suke aiki, kuma a garin Kano. Kuma abin takaicin da ya sa ni na ya kamata in yi magana shine, ina mutanenmu na Kano? Ya kamata ku kare interest na mutanen ku. Kashi 75 na kamfanin Najeriya da ƙasar Yarbawa suke, kuma suna zaune lafiya. Kuma duk mu ne a nan arewa muke patronizing kayan su, muke saye. Mun isa mu je kudu mu ce za mu taɓa wani kamfani in muna da wani kamfanin arewa, amma mu mu ƙyale namu ana tozarta su? To ina gani bai dace gwamnatin Kano ta ƙyale a kai wannan kamfani ƙasa ba, saboda mutum 500 in ka kwatanta waɗanda ke ƙarƙashin su, magidanta, 'ya'ya da zuriya, ina ga mutane suna da yawa. Kuma yau kira ake a samar da aiki, a yi wane ne? A'a, ya kamata dole a shiga a ga an kare interest na wannan kamfani, duk da cewa ƙaramin kamfani ne, amma fatan mu irin wannan da kaɗan ɗin ake girma a zama babba. Bai kamata mutanen mu su ƙyale irin wannan yana faruwa ba, kuma labarin yana yaɗuwa a kafafen watsa labarai, amma ba wanda ya damu. To ina ga lokaci yayi da ya kamata 'yan jarida sun bayyana wannan a gidajen rediyo. Ya kamata a samu lauyoyi masu kishi su kare interest na wannan kamfani da kuma manyan 'yan kasuwa. Waɗannan matasa 'ya'yanku ne, kuma abin da suke amfanin al'ummarku ne. Gwamnatin Kano ya kamata ta ba su taimako, ta ba su kariya, ta ba su lauyoyin da za su kare su. Ko da wannan shari'ar da ake an so sai ga an rufe kamfanin nan, babu wani dalilin da zai sa a rufe kamfanin. To irin wannan ya kamata a ce mutane suna faɗaka, ana bibiyar labaru kuma a labarai, kuma ana ƙoƙarin mutane su gane me yake faruwa. Bai kamata mu ƙyale mutanenmu wanda suke ƙoƙarin tasowa ana kai su ƙasa ba. In ma sulhu za, in ma me za a yi, lalle wannan kamfani ya wajaba a ƙyale shi ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Duk abin da ake buƙata, kamar yadda kafafen labarai suka faɗa, na neman ƙa'idojin shari'a yana da shi. A'a, shi wancan babban kamfani yana ga an shigan masa abin nan tsari na abin da ake cewa abin nan irin wannan trademark na kamfani ko kuma alamomin kamfani da wane ne, sai a yi ƙoƙari a je a abin nan, amma a ƙyale su ci gaba. Wannan shine abin da ke wajibi. Kira na gwamnatin Kano da manyan 'yan kasuwa a Kano da duk wanda suke da wata dama su taimaka wannan kamfani, lalle kar a kai shi ƙasa, domin aka rufe shi an cuci waɗannan bayin Allah suke amfana. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. Wannan hali da muke ciki, Allah ya kawo mana agaji ya ɗauki. Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Hali na kunci da muke ciki, Allah ya kawo mana ɗauki. Allah ya yassare mana. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Hali na ainihin wato tsoro da ake ciki a wannan ƙasa, a jihohi da yawa, Allah ya kawo musu agaji ya ɗauki. Allah ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali. Wannan gari namu mai albarka, Allah ya zauna da shi lafiya. Duk waɗanda suke so su tayar mana da hankali, Allah kada ka ba su dama. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a garinmu. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin iyalanmu. Magabatanmu Allah ya gafarta musu. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da gyara halayenmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da gyara halayenmu. Waɗannan dokoki da ake kawo mana, ya Ubangiji, muna shaidawa ya Allah, mun yi inkari, ba mu yarda da su ba, ba da yawunmu ake yi ba. Waɗanda suka yi kuma mu yafe musu ba, ba mu yafe musu ba. Saboda haka ya kamata mu tsaya, duk wanda yake da wata dama ya fito ya yi magana akan wannan abu. Kada ya ƙyale kowa ya yi rubutu, mai rubutu, mai magana ya yi magana. Duk wanda yake da wata dama kada a ƙyale. Kuma ya kamata a ce an soke wannan doka ɗin, don ba mu yarda da ita ba, don ta saɓa wa addininmu, don ta saɓa wa al'adunmu, don ta saɓa wa zamantakewarmu. Allah ta'ala ya karya wannan masu kawo wannan dokoki. Duk wanda suka yarda da ita, Allah ya karya su. Kada Allah ya ba su nasara, kada Allah ya biya musu bukatarsu, kada Allah ya ba su abin da suke so. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.